Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, ga kuma takaitattun labaran tare da ni Maryam Yahya Suleiman. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya Amnesty International ta bayyana damuwa matuƙa da kuma yin Allah wadai da yadda jami'an tsaron Najeriya suka tarwatsa masu zanga-zanga cikin ƙarfi da ƙarfi a wasu manyan biranen ƙasar. A ranar Litinin ne ɗaruruwan 'yan Najeriya suka fito zanga-zanga cikin lumana domin neman shugabanci na gari a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Take It Back. Zanga-zangar ta bazu zuwa birane kamar Abuja, Lagos da Fatakwal, duk da gargaɗin da rundunar 'yan sanda ta bayar kan gudanar da irinta. Sai dai a wasu daga cikin waɗannan wurare jami'an tsaro sun tarwatsa masu zanga-zangar ta hanyar harba hayaƙi mai sa hawaye. An kuma samu rahotannin kama wasu daga cikin masu zanga-zangar, lamarin da ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta da kuma daga masu rajin kare haƙƙin ɗan adam. Daraktan Amnesty a Najeriya, Malam Isa Sanusi, ya bayyana cewa ƙungiyar na gudanar da bincike don tantance adadin waɗanda aka kama da kuma yadda aka mu'amalantar da su. Ƙungiyar Amnesty ta kuma yi kira ga gwamnati da ta daina take haƙƙin jama'a wajen gudanar da zanga-zanga, musamman idan ana yin hakan cikin lumana da bin doka. Jama'ar ƙauyen Mai Kuma da ke cikin ƙaramar hukumar Ɗandume ta jihar Katsina sun wayi gari cikin fargaba bayan wani mummunan hari da wasu 'yan bindiga suka kai a daren Lahadi, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane huɗu tare da sace akalla mutane 45 daga cikin mazauna yankin. Shaidu sun bayyana cewa 'yan bindigar, waɗanda yawansu ya haura 100, sun mamaye ƙauyen ne ɗauke da muggan makamai, suna shiga gidaje daga layi zuwa layi tsawon awanni kafin su tsere da waɗanda suka sace zuwa dajin da ke kusa da yankin. Duk da hanzarin jami'an tsaro, rahotanni sun nuna cewa ba su iya cimma nasarar kamo 'yan bindigar ba yayin da suka fice daga yankin bayan kammala aika-aikar su. Shugaban ƙaramar hukumar Ɗandume, Basiru Musa, ya tabbatar da faruwan harin tare da bayyana damuwarsa kan yawaitar ire-iren waɗannan hare-hare da ke barazana ga rayuwar al'umma. Musa ya yi kira ga hukumomi da su ɗauki tsauraran matakan tsaro domin kare rayuka da dukiyoyin jama'a. Sai dai zuwa yanzu hukumomin tsaro na jihar Katsina ba su fitar da wata sanarwa ba kan lamarin, lamarin da ke ƙara jefa al'umma cikin damuwa da rashin tabbas. Gwamnatin Saudiya ta musanta rahotannin da ke yawo a kafafen sada zumunta da ke cewa ta sanya takunkumi ga Najeriya da wasu ƙasashe 13 wajen samun sabbin biza zuwa ƙasar. Wasu rahotanni da suka karaɗe shafukan intanet sun nuna cewa Saudiya ta hana ƙasashen Najeriya da Misira da India da Pakistan da Morocco da Tunisia, Yemen da Algeria da Jordan da Sudan da Iraq, Indonesia da Habasha da Bangladesh domin neman sabbin biza na ziyarar iyali, kasuwanci, yawon buɗe ido da makamantansu tun daga ranar 13 ga watan Afrilun shekarar 2025. A cewar takardar, ta yaɗu har da gargaɗin cewa wanda ya karya wannan doka zai fuskanci haramcin shiga Saudiya har na tsawon shekaru 5. Sai dai jaridar The Cable ta ruwaito cewa hukumar yawon buɗe ido ta Saudiya ta ƙaryata wannan takarda, tana mai cewa bata fito daga hukumomin ƙasar ba. A cewar ta, takardar da ta fitar ita ce wacce ta shafi ƙa'idojin aikin hajji kawai, ba wai hana wasu ƙasashe shiga ƙasar ba. Hukumar ta jaddada cewa masu ɗauke da biza na yawon buɗe ido ba su da damar gudanar da aikin hajji ko shiga birnin Makka daga ranar 29 ga watan Afrilu zuwa 11 ga watan Yunin shekarar 2025, kamar yadda dokokin aikin hajji suka tanada. Wannan ƙarin haske da hukumomin Saudiya ya kawar da rudani da damuwa da dama daga al'ummomin musulmi, musamman 'yan Najeriya da ke shirin tafiya ƙasar domin ziyarar aikin hajji da kuma yawon buɗe ido. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa, sai editan da ya tattara labaran, Ahmad Adam Muhammad, ni Maryam Yahya Suleiman da na karanta nake fatan mu huta lafiya.